Biyo wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV a kwana biyu ya ga labarin wannan baiwar Allah akan gadon asibiti, wadda take fama da matsala kashi ke hita a cikinta sanadiyar aiki da an mata asibiti, kuma an zo za a maida aikin ya ci gaba, ta ci gaba da kashi inda take kashi, amma babu halin da za a aikin. Wanda hakan ya samo asali ne a kasancewar shi kan shi mijinta Allah ya jarabce shi da ibtila'in da yayi haɗari, wanda yanzu haka ya makance bai gani. Wanda bayan an isko mu ofis an labarta mana halin da wannan baiwar Allah take, mun ka tashi takanas ta Kano mun ka isko ta asibitin da take a Federal Medical Center Gusau, inda a lokacin an rubuta mata za a mata aikin wurin naira 48,000, amma a lokacin babu halin waɗannan kuɗaɗe, kuɗaɗen aikin kenan. Asali ma ko da mun ka je wurin, abun da adda saura gare su cikin kuɗin jinyar naira 1,000 tilo, ba magana kuɗin sayan magani balantana abincin da za a ci. Ƙauyen su daga mako sai mako aka samun shiga tai. Wanda bayan mun ɗora bidiyon nata, alhamdulillahi an samu wata baiwar Allah ta turo mana naira 50,000, inda ta ce a zo a biya kuɗin aikin, ko in ce a zo a yi aikin. Wasu kuma akwai wanda turo 5,000, 1,500, wanda sun ka kama 50,000, no, 61,500. Wanda bayan mun haɗa waɗannan kuɗaɗe mun zo asibiti domin mu biya kuɗin da za a yi mata aikin, sai mun ka tarar cewa ba ta nan ya. Bayan mun yi waya da maga'isanta sun ka tabbatar da cewa likitoci sun sallame su, sun ba su wata guda domin a zo a mata aikin. Wanda lokacin hankalinmu ya tashi matuƙa gaya ganin cewa cikin yanayin da take ciki, amma dai cikin ikon Allah sai mun ka tabbatar cewa tsarin aikin su annan, ashe aiki ne aka mata guda, sai aikin ya gama warkewa sannan sai a yi aikin wancan ɗayan wurin. Wanda alhamdulillahi bayan mutane sun ga bidiyon, akwai wata baiwar Allah wadda ta turo shugaban hukumar Hisba na jihar Zamfara, Malam Umar Hassan, domin ganin a wannan baiwar Allah, domin tabbatar da ɗin ita ce, domin ita ma ta ga, ko in ce a ga abin da za su taimaka. Wanda alhamdulillahi tun a lokacin mun ka kira waya da sunan aje can ƙauyensu a zo tare da wannan baiwar Allah. Wanda alhamdulillah haka ta kasance, an zo da ita a shekaran jiya a wannan wuri, wanda mun zo tare da shugaban hukumar Hisba a wannan wuri, wanda ya tabbatar da cewa lalle ita ce, kuma an ka turo mai kuɗi naira 50,000, wanda ya turo mana kuɗin naira 50,000 ce a kawo ma wannan baiwar Allah domin a ci gaba da kula da lafiyarta ko kuma yi mata wannan aiki. Wanda alhamdulillahi yanzu haka mun tara ma wannan baiwar Allah a kuɗi waɗanda za mu yi, wanda za mu tabbatar da cewa ai wannan aiki nata, wanda yanzu haka mun tara mata kuɗi a naira 112,500 domin tabbatar da cewa wannan aiki. Kasance an ce naira 40,000 za a mata wannan aiki da 800. To amma kuɗin tsura aikin ne da za a mata, banda kuɗin maganinnuka da kuɗin da ya shahi ƙila ƙarin ruwa da ƙarin jini da kuma ci gaba da kula da ita a asibiti har lokacin da ta samu lahiya. Wanda haka ne yasa tun lokacin da mun san da haka sai muka ce to, neman taimakon ya wuce 48,000 kamar yadda mun ka ambata a baya. Waɗancan kuɗi ne kurum na sai mata na wancan aiki wanda za a yi. Don haka duk da yanzu muna da naira 122,500, har yanzu ƙofar taimaka ma wannan baiwar Allah buɗe take. Domin mun yi bincike cewa wannan baiwar Allah aƙalla a zaman su da za su yi asibiti za su iya cin kuɗi sama ga naira 200,000. Domin za su yi kusan wata guda ko in ce sati biyu a asibiti. Kuɗin aikin an biya 48,000, to akwai wasu, za a ƙara mata jini ba so guda ba, ga ƙarin ruwa, ga maganinnuka, ga dai abubuwa da za su yi a zaman da za su yi a asibiti. Don haka ko yanzu ƙofar taimaka masu a buɗe take. Ga duk mai son taimaka masu zai iya taimaka masu a asusun ajiyar mu ta banki wanda mun ka ambata a bidiyon baya, wanda kuma a wannan bidiyo za mu sanya shi, mai suna Mai Biredi Media Consult a A cikin wannan bidiyo za ku ga account number inda za mu sa. Mai girma chairman, ga waɗannan kuɗi mun kama nan bai Allah.
So wannan muna gode wa Subhanahu wata'ala wanda ya bamu wannan iko na gudanar da wannan aiki a jihar Zamfara. Kusan dama Allah Subhanahu wata'ala ya yi gaskiya inda Allah yake cewa kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin bi iznillah Allahumma sabirin. Gaskiya ne, wata jama'a ya kaɗan walakantatta ga ganin idon mutane ta rinjaye mai yawa ba da komi ba illa bi iznillah, sai da yadda Allah. Wannan alamu ne na nasara ma mutanenmu na jihar Zamfara, gudunmuwar da muke ta nema masu wanda suke cikin ibtila'i na rashin lafiya ko na wani haɗari wanda ya same su. Muna godiya ga Subhanahu wataala ga aikin da muke, gaskiya ce zahiri ba ƙarya ba. Wanda wannan bawan Allah zai bada wannan gudunmuwa ya turo daga wata jiha, sai da ya turo ciyaman na Hisba na jihar Zamfara, mai girma ciyaman na Hisba na jihar Zamfara, wanda yake abokin aiki ne, ya zo ya tabbatar da abin da ake magana gaskiya ne, ko mara lafiyar nan gata, kuma saƙon da ake magana a kawo saƙo ya isa hannunta. Gashi ɓoye Allah, a riƙe wannan, an ce a baki gudunmuwa ne don a nema maki lafiya da izinin Allah. Kana an ba su wata guda su je gida su zauna kahin hanjin su koma daidai, sai mu dawo da ita asibiti. Insha Allah wata guda na karewa cur za mu ɗauko ta mu dawo da ita asibiti. Kuma dukkan wanda yake da ƙudurin taimakawa saboda Allah, to ba mu yanke shi ba, yana iya ci gaba da bawa inda asusun ajiyar da ake ajiye mata kayan su dawo asibiti. Kana dukkan waɗanda ke yi don Allah, Allah ya biya su ya saka musu da alheri. Tun daga jihar Zamfara, alhamdulillahi, mutanenmu na jiha sun hankalto, hankalinsu ya dawo, suna ci gaba da ba da gudunmuwa a hankali kala-kala su ma gwargwado. Kana mutanen ƙasashe daban-daban suna yi, mutanen ƙasashen waje suna yi. Allah ya biya su ya saka musu da alheri. Kuma mu da muke aikin nan tare da Mai Biredi TV, Ubangiji Allah ya saka mu da alheri. Mai Biredi dai buɗe yake, kowa ya san Mai Biredi, duk Najeriya ta san Mai Biredi. Mu ne muke kusan a ce baki. Kana dukkan mai neman mu a ofishinmu, muna nan Kambari Plaza a gaban Jari Bola, kusa da Yar Dole, gefen asibitin Farida, ko kuma a tuntube mu ta namba 08132494755. Allah ya saka muku da alheri. Kuma shi ma shugaban hukumar Hisba da ya zo ya ga halin da wannan mata take ciki, da kan shi ta ko wannan gida, Allah ya biya shi, Allah ya saka mashi da mafificin alheri. Kuma Allah shi ƙara mana jagorori ire-irensa wanda ba su da kyama, ba su da gajiya. Cikin dare wajejen ƙarfe 8 da wani abu ya baro gida nai ya zo wannan gida ya zauna kusa gare ta, kuma an ka yi bayani kuma ya ga halin da ke ciki, shi ma Allah ya saka mashi da alheri. Assalamu alaikum.
A masu kallon mu, kamar dai da kuka gani, a waɗannan kuɗaɗe mun hannun tasu a gare Hajiya, ga kin karɓi a waɗannan kuɗi. Godiya, wace godiya zaki ga waɗanda na taimaka maki da kuma waɗanda kuma wani kira zaki ga al'umma na zuwa ƙara taimaka maki, ganin cewa yanzu haka kina da ƙarancin ruwan nono na baiwa wannan yaro, ga ma yanzu haka kuka ya kata yi, ganin an sai mai madara kuma kasancewa babu abin sayi mai madara? Wace godiya zaki ga al'umma?
Godiya ta Allah ya amfani, Allah ya saka da alheri.
A mun yi suya mu manci da albasa. Kusan tun ranar da muka kawo wannan bai Allah wansa yake, akwai ta bai Allah da ke kira suna Hajiya Umaima, uwar marayun Gusau.
Na manta.
Tun a lokacin ta
Ranar da muka kai ta asibiti, muka isko ta asibiti, akwai wata mata mai jinƙai, uwan marayun Gusau, wadda take zaune a Abuja ne ko Kano?
Kano.
Take zaune a Kano, ta turo da kuɗi naira 80,000 a ba wasu mutane. Daga ciki ta ce mu ɗauki naira 20,000 mu ba wannan ɓoye Allah. Kuma ranar mun ba ta saƙon uwan marayun Gusau wadda take zaune a Kano, naira 20,000 mun ba ga ɓoye Allah, wanda yake wannan 20,000 su ne sun kai amfani da su wajen cin abinci da biyan kuɗin mota komawa ƙauyensu da kuma dawowarsu. Allah ya saka mata da alheri.